Ana buƙatar libasu taqwa, warishan wa libasu taqwa zalika khair, zalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Shine tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, wattaquni, ku tsorace ni ya ulul albab, ya kuma abuta hankula. Sai Allah ce
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da gare shi. Tun a da lokacin jahiliya idan Larabawa sun zo aikin haji irin wanda suke yi na wancan lokaci, akwai waɗansu muhimman kasuwanni waɗanda suke ci a lokacin kwanakin aikin haji. Daga cikinsu akwai Soko Ukaz, akwai Zulmajaz, akwai kuma Majanna. Shahararrun kasuwanni ne waɗanda aka san su. Kamar a cikin waɗannan ne ake baje koli a duk shekara. Domin wani taro na aikin haji yana haɗa taro ne wanda yake haɗa dukkan Larabawa wanda suke zuwa na kusa da na nesa. To dukkan wanda yake da wata haja ta sayarwa yakan fifita ya zo da ita a ranar da yake ganin shine fi kowanne yawa. Da haka sai ake cin waɗannan kasuwanni. Lokacin da addinin musulunci ya zo, sai sahabbai suka rinka kyamar, to yanzu yaya za mu je aikin haji da wata haja ta sayarwa, kuma yaya za mu je aikin haji mu ga waɗansu abubuwa ana sayarwa kuma mu rinka sayayya mu ce za mu kawo gida ko dan amfanin kanmu ko dan mu zo gida mu ci riba. Sai suke ganin wannan bai dace da takawa ba. Allah ko ya ce wattaquni ya ulul albab. Suna ganin bai dace ba a yi hada-hadar kasuwanci a cikin harkar aikin haji. Sai Allah ce laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Babu wani laifi akan ku idan aka ce kun nemi falala daga wajen Ubangijinku. Wannan babu laifi neman falala ta hanyar kasuwanci, ta hanyar saye da sayarwa, babu laifi. Fa iza afattum min arafatin, da haka idan kun gangaro daga Arfa, fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram, ku ambaci Allah ambato mai yawa a wurin da ake kira al-mash'ar al-haram. Al-mash'ar al-haram ko mu ce faɗin Muzdalifa gaba ɗaya ita ake kira al-mash'ar al-haram, ko kuma wani dutse da yake kusa da babban masallacin na Muzdalifa a yau wanda ake kira Quzah, shine kuma al-mash'ar al-haram. Da haka dai idan kun gangaro daga Arfa bayan kun tsaya Arfa ranar 9 ga wata, to sai ku zo Muzdalifa ku kwana. Idan an zo da daddare a Muzdalifa ba wata ibada da ake a wannan daren, kwanciya kawai ake ayi barci. Da zaran ka hada salloli guda biyu na magariba da isha'i jam'u ta'khir, sai ka kwanta kai barci. Idan ka tashi da asuba lokacin sallah yayi, to shikenan sai kai rak'atan al-fajr kai sallan asuba. To da zaran ka kammala sallan asuba, wannan lokaci ne na ambatan Allah da istighfari da addu'a. Shine ake nufi da bayan, shine ake nufi da wannan aya, fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram, ko ambaci Allah a wurin da ake kira al-mash'ar al-haram. Ko mu ce wannan dutsen ko mu ce Muzdalifa gaba ɗaya. Manzon Allah da ya je ya tsaya a kusa da dutsen bai haushi ba, ya ce waqaftuha huna wa jam'un kulluha mawqif. Ni kam na tsaya a nan Muzdalifa, duk inda ka tsaya wurin tsayawa ne. Ba a ce dole sai ka zo wurin wannan dutsen ba, ba a ce dole sai ka je masallacin ba, duk inda ka tsaya cikin Muzdalifa wurin tsayawa ne. Lafazin jam' suna ne daga cikin sunayen Muzdalifa, akan ce mata jam', akan ce mata al-Muzdalifa, ko mu ce mata al-Mash'ar haram. In mun fassara al-Mash'ar al-haram a nan ana cewa Muzdalifa kenan. Wazkuruhu kama hadakum, ko ambaci Allah kamar yadda ya shirye da ku, ma'ana irin yadda ya ni'imta ku ni'ima ta musulunci, to ku ambace shi ambato mai yawa. Wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin, wa in kuntum min qablihi, in ɗin nan suka ce mukhaffafatun min ath-thaqila, asalin sa innahu, lalle yadda al'amari yake, kuntum kun kasance min qablihi ay qabla nuzulil qur'an al-karim, kafin saukar alqur'ani, la min ad-dallin, kuna cikin fatattu. La ɗin nan a farkon zance kamata ta zama, amma sai inna ta ƙwace mata wurinta, don haka sai aka tura ta ta shiga cikin khabar a madadin ta shiga cikin wato ainihin ismi. To dan sun yi turere ne ita da inna, inna kuma ta fi ta cancanta wajen sadara, kamar yadda muka faɗa a wajen wa in kanat lakabiratan illa ala allazina hadallah. Waɗansu malamai suka ce wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin, Ma'anarsa wa in kuntum ay ma kuntum min qabli la min ad-dallin ay illa min ad-dallin. Sai zanto in bi ma'ana ma, la bi ma'ana illa, wato kamar jumla ce wadda aka yi nafayi aka yi istisna'i. Ma kuntum min qablihi illa min ad-dallin, ai ba abin da kuka zama kafin saukar alqur'ani face cikin bata. Haka waɗansu malamai suka fassara ayar, shine ma'anan wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin. Waɗansu malamai suka fassara inda cewa qad kuntum min qablihi la min ad-dallin, shine ma'anan in kuntum min qablihi la min ad-dallin, ma'ana kun kasance a da kafin saukar alqur'ani kuna cikin waɗanda suke bata. Sai Allah ce
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Ubangiji ce thumma afidu min haythu afada an-nas, sannan kuma sai ku gangaro ta inda mutane suke gangarowa, ko ku taho ta inda mutane suke tahowa. Wastaghfirullah, ku nemi gafaran Ubangiji subhanahu wata'ala, kuna masu yawaita istighfari a gare shi. To a nan gurin me ake nufi da thumma afidu min haythu afada an-nas? Waɗansu malamai suka ce bayan an zo Muzdalifa din to ku kwana a nan gurin, thumma afidu, sannan sai ku taso ku taho min haythu afada an-nasu, ta inda mutane suke fitowa daga Muzdalifa akan hanyar su ta zuwa Mina ranan 10 ga wata domin su je su jefi Jamratul Aqaba. Shine afidu, to ku taho ku gangaro min haythu afada an-nasu, ta inda mutane suke tahowa, wastaghfirullah, kuna masu neman gafaran Ubangiji ta'ala. Ma'ana idan kun baro da safe za ku yi ta istighfari bayan kun yi sallan asubahi a Muzdalifa, mutum zai kalli alqibla ya yawaita addu'a, ya yawaita istighfari, ko kuma da farko ya yi ta addu'a, idan can lokaci yayi rana abin nan gari yayi sha kaman zai waye, sai kuma ya yawaita istighfari. Ba zai bari gari ya waye ba, sai kawai kuma ya taho Muzdalifa, sai ya baro Muzdalifa sai ya taho Mina. Idan ya taho Mina, idan ya zo zai zo ya jifa na Jamratul Aqaba, sannan ya yi yanka, sannan ya yi aski, sannan ya tafi Makka je ya tawaful ifada, kamar dai da muka faɗa je, duk wanda ya ga dama ya gabatar akan ɗaya wannan babu laifi, amma dai wannan su ne ayyukan da za a yi. To shi mai waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi kenan da wannan ayar afidu, tahowa da mutane za su daga Muzdalifa zuwa Mina. Waɗansu kuma suka ce a'a, summa afidu min haisu afada an-nas, ku taho ta inda mutane suke tahowa, ma'ana ku je Arfa ku tsaya ku yi ni sannan ku taho kamar yadda sauran mutane suke yi. Sai ya zanto lafazin afidu da Qurayshawa ake, domin hadisi ya tabbata cikin Sahih al-Bukhari daga ummuna Aisha, Allah shi kare da gare ta. Qurayshawa da su da masu bin aqida irin tasu, idan an zo aikin haji a lokacin jahiliya ba sa zuwa Arafa su tsaya, domin Arafa ya fita daga cikin iyakoki na harami. Sai su ce ai mu ma'abuta harami ne, makwabta ɗakin Allah ne, ta yaya za mu fita kaman sauran gama garin mutane mu fice daga cikin hurumi mu je mu tsaya a Arfa wanda kharija hududul haram, a waje da iyakokin harami take mu tsaya, sai dai sauran gama garin mutane su je can, amma mu muna nan a Muzdalifa. Idan an yi tsayawan Arfa sai a zo a same mu a kwana a Muzdalifa sannan sai a koma, amma ba za mu fita daga nan gurin ba. To shine sai Allah ce da su thumma afidu, inda ummu Aisha aya ta sauka ta ce da su thumma afidu, to ku je ku taho min haisu afada nasu, daga inda sauran mutane suke tahowa. Ma'ana lalle ku je ku tsayawan Arfa, domin wanda bai tsayawan Arfa ba da aikin haji.
Wastaghfirullah, ku nemi gafaran Ubangiji dangane da abin da ya wuce a baya, ku daina tuno gargajiyar ku ta da. In da kun tsaya a nan kafin zuwa musulunci, yanzu ai musulunci kuma ya riga ya zo, ku da sauran mutane da ne, me za ku ce ku Qurayshawa ba za ku fita daga cikin harami ba, ku ba za ku je ku tsaya Arfa ba, sai ku tsaya a Muzdalifa, in an je an dawo a same ku a wajen. Ina fatan kun fahimta. To wannan hadisi cikin Sahih Bukhari ya nuna cewa wato kamar wannan abin da ake nufi da summa afidu shine wancan abin da ya faru. Idan mun ɗauki wannan a wannan matsayin sai ya zanto summa din da ke cikin ayar la tufidu tartib, ba tartibi take nuna ba, domin da tsayuwan Arfa da kwana a Muzdalifa wanda ake fara yi? Tsayuwar Arfa, sannan a zo a kwana a Muzdalifa. To amma aya a can gurin ta riga ta yi magana tsayuwar Muzdalifa, fa iza afattum min arfatin fazkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamin ad-dallin. Sai a ce thumma afidu min haythu afada an-nasu, ku je kuma ku tsaya a Arfa. Shi yasa suka ce thumma anna la tufidu tartib, ba wai jeri take nunawa daki daki wannan ya fara faruwa sannan wannan ba, a'a labari take nunawa. Ko da wancan ya fara faruwa to an so a baka labarin wannan sannan a baka labarin wancan. Kila kwanan Muzdalifa tunda bai shiga cikin rukunan aikin haji ba a wurin jumhurin malamai, in har ya kasance an ƙyale shi a ƙarshe wajen ambato sai da aka ambaci Arfa aka ambace shi, sai wani ya bashi muhimmanci. Amma tunda har aka fara ambaton shi sannan aka ambaci Arfa, ya nuna lalle kwanan Muzdalifa din yana da muhimmanci. Ina fatan kuna fahimta. Shine thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Lalle Allah ta'ala shine ghafur mai jin kai, sannan kuma rahim wanda yake mai rahama ga wato ghafurun mai gafara, sannan kuma rahim wanda yake mai jin kai Allah subhanahu wataala. Wato kwanan Muzdalifa a cikin aikin haji wajibi ne cikin wajiban aikin haji. Tilas mani ya ce sai ya kwana a Muzdalifa. Waɗanda aka wa rangwame cewa ba sai sun kwana ba su ne kamar tsofaffi da mata. Idan suka zo Muzdalifa ƙarfe 7 suka zo, 8 suka zo, za su tsaya har zuwa rabin dare, ƙarfe 12 ko zuwa ƙarfe 1, sai su tashi su yi tafiya su je mu su karasa kwana. Dan da safe in rana ta fito sai su je su yi jifa kafin taron mutane ya zo, dan kar a zo a tattake su tunda su masu rauni ne, mata da tsofaffi. Amma dukkan wani miji ƙarfi wajibi ne sai ya kwana a Muzdalifa. Kuskure ne abin da waɗansu alhazai suke, kawai mutum ya je Muzdalifa da an tsaya su dare yayi, direbobin ku irin yan Masar da yan Pakistan sai ce Alhaji mu tafi mu tafi su jaka, su ba maniyata ba ne ba, ba ruwan su aikin hajjin ka yayi ko bai daidai ba, su dai su tuka ka su kai ka, za a ba su albashin su bayan sun kammala aikin su. To kaga bai kamata mutum ya biyewa waɗannan ba, dalle ne mutum ya tsaya ya kwana a Muzdalifa. Dan waɗansu malamai ma sun zurfafa da yawa irin su Ibn Hazm suna ganin ma kwana a Muzdalifa din rukuni ne daga cikin arkanul hajji. Dan shi arkanul hajjin ya kai su sun kai biyar kenan. Wato ba kamar huɗu bai da malamai suka dakata cewa ihrami da sa'ayi da kuma tawafi da kuma tsayawan Arfa, shi sai kara wal mabitu bil Muzdalifa shi ma rukunin mir arkanul hajji. Ce domin manzo Allah da ya je lalle ya kwana kuma ya ce a tsaya a kwana, bai rangwame ba sai da wanda suke tsofaffi ko mata. Sannan sai waɗansu daga cikin waɗannan manzo Allah ya wa rangwame su ne makiyaya a wancan lokaci, wanda su ne suka koro dabbobi na hadaya. Akwai buƙatar da safe su je da wuri su baiwa dabbobin ruwan sha har kafin a zo a yanka su lokacin yanka yayi. Manzo Allah ce kuma ku tafi ku je ku kwana a Mina, ba su kwana a Muzdalifa ba. To da haka idan kai ma wato kana cikin masu uzuri shikenan, tsoho ne shikenan, mace ce shikenan, a'a kai akwai mata tattare da kai, kai ne ka zanto jagoransu, mahaifiyarka ko matanka ko kannanka ko waɗansu danginka, mata guda biyu, uku, huɗu, kai ne jagoransu. To a nan wurin kai ma shikenan sai ka bi su ku tafi, duk da cewa kai maji ƙarfi ne, to amma ba za su tafi su kaɗai ba, sai da kai, sai ku je ku kwana a Mina. Idan an kwana a Mina ba a yin jifa sai rana ta fito. A ranar 10 ga wata ɗin nan kuskure ne yin jifa kafin rana ta fito. Duk wanda jifa rana ta fito jifa sa bace ba. Kaga waɗansu maniyata sai su tafi cikin daren ba wajen ƙarfe 1 za su je su yi jifa. Masu haƙuri za su za a yi sallar asubahi kafin rana ta fito su je su yi. Duk kuskure ne, sai rana ta fito sannan a yi sallar, a yi jifa. Kamar yadda ranar 11 da 12 da 13 su kuma kuskure ne yin jifa kafin rana ta yi zawali. Ba a yin jifa sai rana ta yi zawali, sai ta bar tsakiya lokacin azhar yayi. A nan ma waɗansu sai ga sun je sun yi jifa da sassafe ƙarfe 8 ƙarfe 9 wai kafin taro ya yawa, sun je sun yi jifa su tafi. Burin su su gama jifan, an karɓa ba karɓa ba wannan su bai shafe su ba. Abin takeici da bakin ciki waɗansu ma za ga malamai suke jan su a tafi da su. Idan mun taɓa ganin waɗansu sun taho muka ce me za ku je jifa, suka ce ga malamin garin mu shi ya ce a je a yi jifa. Aka yi muka ko ba haka bai ce eh shi ya ce a je a yi. Muka ce malam ai baka da hujja. Ba ruwan sai na ruwan shi da yana da hujja ba da hujja, tun da ya gina mutanensa dole a tafi akan haka.
Wannan kuskure ne. Jifa a ranar 11 da ranar 12 da ranar 13 ba shi halatta a yi ta kafin azhar ta yi, dole sai azhar ta yi. Idan azhar ta yi ne ya halatta.